Mutanen nan mai gida ba sa son ka dan gutsun uwarsu, ba son ka suke yi ba. 'Yan wahala ne, tsinannu ne. Ko da yaushe su so suke su ga sun kuntata maka. So suke su ga sun kuntata maka, amma ka kasa ganewa. Wani irin kyan zuciya ne da kai haka?
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Zuwan Adam A. Zango wajen shagalin bikin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jawo mai cece-kuce da tsinuwa dangane da yadda mutane da yawa suka bayyana cewa Rarara ba ƙaunar Adam A. Zango yake ba, amma kuma Adam A. Zango saboda farin zuciyarsa ya sa ya halarci wajen shagalin bikin. Mutane da yawa a yanzu haka suna yabawa Naziru Sarkin Waƙa bisa yadda ya kare mutuncinsa bai je shagalin bikin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa akwai wata tsama da take tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne yasa bai halarci wajen shagalin bikin nasa ba. Shi ma Adam A. Zango a kwana-kwanan nan ka san cewa wani ɗan rikici ya ɓarke tsakaninsa da mawaƙi Rarara ɗin, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa zai halarci wajen shagalin bikin ba. Kwatsam kuma sai aka ga Adam A. Zango a gurin. A yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Zuwan Adam A. Zango wajen shagalin bikin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jawo mai cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba su ji daɗin yadda Adam A. Zango ya halarci wajen shagalin bikin ba, duba da yadda suka bayyana cewa ba ƙaunar Adam A. Zango ake a masana'antar Kannywood ba, domin ya kamata a ce ya gane haka. Duk wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kannywood, Adam A. Zango yana ƙoƙari wajen dannewa. Haka zalika wasu abubuwa da suke faruwa tsakaninsa da waɗanda ya kyautatawa, wasu da yawa sun bayyana cewa shi ne mai gaskiya domin ya kyautata musu. A yanzu haka wannan abin da ya faru dangane da bikin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jawo cece-kuce, kamar yadda ga wannan cikakken bidiyon ka saurara ka ji yadda wannan lamari ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To jama'a, yau ma mun dawo saboda mu gaskiya ba ma gani mu ƙyale, musamman ma aka taba namu, na rantse da girman Allah ba ma gani mu ƙyale. Eh, ba mu iya gani mu shiru ba, musamman ma in namu muka ga an taba. Rana ta farko da na yi respecting din Naziru Sarkin Waƙa. Rana ta farko da na yi respecting din Naziru Sarkin Waƙa. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, duk inda ba duk wanda baya son ka bai taba son ka ba har duniya ta tashi. Mutanen nan mai gida ba sa son ka dan gutsun uwarsu, ba son ka suke yi ba. 'Yan wahala ne, tsinannu ne. Ko da yaushe su so suke su ga sun kuntata maka. So suke su ga sun kuntata maka, amma ka kasa ganewa. Wani irin kyan zuciya ne da kai haka? Kyan zuciyarka yayi yawa. Wanda baya son ka bai taba son ka ba, wallahi tallahi. Kyan zuciyar nan taka tayi yawa. Aba. Ka bar su dan gutsun uwarsu mana su je su ci kansu. Naziru tun da ya fahimci mutanen nan ba san shi suke yi ba, shi ma ya kama kansa. Kai ma ka fita sha'anin su. Kana da duniya, mutane suna ƙaunar ka, kowa ya fahimci kai mutumin kirki ne. Mutanen gari suna son ka. Ka bar karnuka su je su yi abu nan ɗinka. Inda aka aje ka ba gurin zaman ka ba ne, an je an aje ka cikin wasu datti suna ganin kamar sun zama shegu. Inda aka aje ka ba gurin zaman ka ba ne. Duk inda aka ce duk in ma an je da son kai dan gutsun uwar Kano din gaba ɗayanta, in an ce Ali Nuhu sai an ce Adam A. Zango. An zo an aje wasu datti sun zo sun zauna a high table, kai an barka a cikin wasu yara. An barka a cikin yara. Ko da da son ka ne kai ka je ka zauna a gurin, ba gurin zaman ka ba ne.
Wanda bai san ka ba zai taɓa san ka ba har abada. Naziru ya mun daidai da bai je wannan bikin ba. Yan wahala tsinannu. To haka dai za ku buga ku gani, haka kuna dai ji kuna gani. Wallahi Adam A Zango ba dai yaro ba. Adam A Zango ba dai baban yaro ba. Adam A Zango sai dubu ta taru. Adam A Zango sai dai ku jira ya mutu, sai dai mutuwa wallahi, amma ƙarya kuke yi, 'ya'yan karnuka.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ɗauki wannan rahotanni da yadda ka saurari wannan rahotanni akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka, haka zalika kuma na san cewa dole za ka fito ka bayyana yadda kake ganin cewa Adam A. Zango ya kasance mai farar zuciya, domin ba kowa ne zai je wannan shagalin bikin ba akan abin da ya faru. Amma kuma ka san cewa dama ya kamata mutum ya ɗauki komai ba komai ba ne ba, domin rayuwar nan sai a hankali. Mutane da yawa sun bayyana cewa farar zuciyar Adam A. Zango ce ta sa ya je wannan shagalin bikin, domin da ba don haka ba babu abin da zai kai shi. Wasu da yawa sun bayyana cewa Naziru Sarkin Waƙa ya kankaro wa kansa mutunci na ƙin zuwa shagalin bikin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, duba da irin abin da yake tsakaninsu a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan rahoton da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.